Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa cikin wannan gida mai albarka, wato Doki Uku TV. Kamar kullum, sunana Abubakar Umar Bole. Ina mai baku haƙuri kasancewa mun ɗauki tsawon lokaci ba ku gamu a cikin wannan gidan ba. Hakan ya biyo baya ne bisa ga wasu sunguloli na musamman waɗanda suka hana mu kasancewa a cikin wannan gidan. To yau kuma na kasance ne domin yi ma al'umman musulmai na duniya gaba ɗaya barka da wannan rana, wato wannan babbar rana ta Juma'a. Ala kulli halin, sannan kuma ina yi mana barka da gabatowar ita wannan wata ta azumi, wato Ramadan. So ina amfani da wannan dama ne domin in gaida dukkan masoya da kuma mabiya wannan channel namu, da kuma gaisuwa ga irin wasu mutane da suke bibiyar mu ta email, suna turo mana saƙonni, suna ba da nuna damuwarsu ta rashin kasancewar mu a cikin wannan gidan. Da farko ba zan manta da Ahmed AMC ba, shi ma masoyi ne kuma na shi wannan channel namu, da kuma Habibu na Lagos, da kuma akwai Abdulrahman a Kano. Ba zan manta da Habibi ba, shi ma ɗan ƙasar Sudan, shi ma yana ɗaya daga cikin manya-manyan mabiya cikin wannan channel namu, kuma suna turo mana saƙonni a kowane lokaci na ganin rashin kasancewar mu. Duk da haka mun ba da uzuri, amma muna ƙara ba mu al'umma musulmai haƙuri, ko kuma ce dukkan mabiya wannan channel haƙuri. To ba tare da bata lokaci ba dai, a cikin wannan channel ɗin ina so in bayyana mana cewa idan watan azumi ya kama, insha Allahu rai da lafiya, za mu ringa kawo muku tafsiri na wannan babban malami wanda kuka fi sanin shi da Modibo Hammawa Usman. To tafsirin shi zai ringa zuwa muku ne daga 1 ga watan shi wannan azumin har iya tsawon kwana 27 kamar yadda muka yi muku bayani. So don haka shine nake yi wa al'umma albishir da cewa ku kasance a cikin wannan gida na Doki Uku TV domin sauraron tafsiri na Alkur'ani mai girma na wannan watan azumi na shi Modibo Hammawa Usman a cikin wannan Doki Uku TV. To da wannan zan ce al'umma gaba ɗaya ina muku barka da Juma'a. Wassalam.